Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 22 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, satin da ya wuce mun shiga babe na biyar da yake magana akan sallah ta taɗawu'i, salloli na nafilfili. Yau za mu tashi mas'alatu saniya fi a ƙasamiha. Mas'ala ta biyu tana magana ne akan kashe-kashen salloli na nafilfili da an kai magana, to kashe-kashen su. Mal ya ce salatu ta ɗawi ala nau'aini, sallah ta taɗawu'i ta nafila ta kasu kaso biyu. Ma'ana malam yana son ya gwada ma an raba su gida biyu. Malam ya ce nau'ul awwal, nau'i na farko, kala ta farko, salawatun mu'akkata, wato salloli waɗanda an ka sanya ma lokaci, wato salloli waɗanda suna da lokaci, bi auqatin muayyana, wato da lokaci ayyananne. Salloli na nafilfili da suke da lokaci waɗanda an ka ayyana ma cewa lokaci kaza za a yi su, duk da nafila ta, amma Annabi ya bayyana sadda ya kamata a yi ta. Wa tusamma bin nawafil muqayyada, wa tusamma, irin waɗannan ana ambaton su bin nawafil muqayyada, ana ce musu nafilfili waɗanda an kai maƙaidi, ma'ana an haɗi adadin raka'o'in da za a yi, an haɗi lokacin da za a yi, su ake kira da suna annawafil muqayyada, wato nafilfili waɗanda suke ƙayyadaddu, an samu su iyaka. Wa hazihi minha ma huwa tabi'un lil fara'id. Wannan da an ka ambata na cewa nafilfili waɗanda suke muƙayyada an samu su iyaka, to daga cikin su akwai waɗanda suke ma huwa tabi'un lil fara'id, suna biyar farillai, ma'ana ana yin su ne kafin farilla da bayan farilla. Shine malam sai ya ce wato daga cikin su akwai waɗanda ba su biya ne ga farillai, ka sunanin rawatib, kamar sunnoni da ake kira ar-rawatib, sunnonin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta bayani cikin hadisai. Za ku ga sigar hadisai sun zo da raka'a 10, sun zo da raka'a 12. Waɗanda sun ka zo da raka'a 10 suna nuna biyu kafin azahar, biyu bayan azahar. Kuna fahimta? Waɗanda sun ka zo da 12 suna nuna huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar. Kuna fahimta? Wannan duk hadisan kuma sun inganta. Malam yake cewa ka sunanin rawatib, kamar sunnoni da ake kira ar-rawatib. Wa minha ma laysa bitabi'in ka salati al-witr wa duha wal kusufi. Kuma daga cikin su akwai waɗanda ba su biya farillai, su ba tare suke da farillai ba, daban ake yin su. Kamar mi? Kamar sallar wuturi. Kun ga sallar wuturi ba ta da alaka da wata sallah ta farilla. Wadduha, haka sallar luha, sallar da ake yi ta hantsi, wadda Annabi ya ambata salatul awwabin, ita ce sallar masu koma ma Allah. Wal kusufi, da sallar kisfewar rana ko kisfewar wata. Kenan sunnar Manzon Allah ta tabbatar da ana yin sallar kisfewar rana ko kisfewar wata. Kuna fahimta? Wanda aikaci Manzon Allah ya yi ta kisfewar rana, ta kisfewar wata kuma a magana ta ya tabbatar da ana yi. Ko da wata mazhaba ta ce ba a yi, sai mu ce ba ita an ka aiko muna ba. To kun ji nau'i na farko ko? Mala ya ce annau'u sani, nau'i na biyu, salawatun ghairu mu'aqqata, wato salloli waɗanda ba a sanya ma lokaci ba, salloli waɗanda ba a sa musu lokacin da an ka ce lokaci kaza za a yi su ba. Bi auqatin muayyana, ba a sanya musu wani lokaci wanda yake ayyananne ba, su ba su da lokaci da za a ce ga lokacin su ayyananne, lokaci kaza za ka yi su. Wato samma bin nawafilil mutlaqa, ana kiran su nafilfili waɗanda an saki ƙofa buɗe take, kana iya yi kowane lokaci in ba lokacin da shari'a ta hana sallah ba, kamar lokacin da rana ta take tsakiya, kamar lokacin da rana ta gangara za ta faɗi, kamar lokacin da rana za ta hudo, lokacin da garjinta ɗin nan bai hudo ba za ta hudo ɗin. To waɗannan lokuta duk hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun hana sallah. To in ba wannan lokaci ba, su waɗannan sallolin da an ka ce a nafilfili ne mutlaka, to ana yin su kowane lokaci. To sai malam ya bambanta ma, tunda ya ambaci nau'in farko, yanzu ya dawo ya ambaci nau'i na biyu, sai ya ce wa nau'ul awwal, nau'i na farko, anwa'un muta'addida, wato nau'uka na daban-daban. Nau'in farko da ya ambata ma na arrawatib, waɗanda ya ce ma ana kiransu na filfili muƙayyada, sai ya ce ma to nau'uka na daban-daban, ba kala guda suke ba. Ba'duha akadu min ba'din. Kuna fahimta? Wato sashen su yafi ƙarfi Daga sashi, wato wasu sun yi wasu ƙarfi, duk da wannan sunna ce, wannan sunna ce, amma sunna kaza ta fi ƙarfi. Tunda ya ambace su wato na filfili muƙayyada, sai ambata ma sallar kisfewar rana. Kaga tana da lokaci da ake yin ta, yaushe? In an samu kisfewar rana. Ashe in ba a samu ba, ba a yi. Ya ambata ma sallar luha tana da lokacin da aka yin ta, shine lokacin hantsi. Kuna fahimta? In ba sannan ba, ba a yi. Kuma da lokacin hantsi har zuwa kafin rana ta kai tsakiya, duk lokacin duha ne. Kuna fahimta? To shi na ya ce anwa'un muta'addida, nau'uka na daban-daban, sashen su yafi wani sashe ƙarfi. Sai mal ya ce wa akadu anwa'ihi kusuf al-kusuf, wato mafi ƙarfi daga cikin nau'ukan sallan nan da anka ambata, waɗanda anka ce muqayyada na nafilfilina, to sallar kisfewar rana ta fi ƙarfi. Summal wutur, sannan wuturi. Ma'ana sai ka ce sallar kisfewar rana, sannan sallar wuturi, summa salatul istisqa'i, sannan sallar roƙon ruwa, summa salatul tarawihi, sannan sallar tarawihi. Kun ga duk waɗannan salloli na da suna da lokaci, kuma an ayyana sadda za a yi su. To me yasa malam ya ba da misali da waɗannan? Kukula yanzu sai ya ambata muna, ya ce mafi ƙarfi daga cikin su sallar kisfewar rana, sannan sallar wuturi, sannan sallar roƙon ruwa, sannan sallar tarawih. Ana son a gwada ma dukkanin waɗannan, wato koyarwar manzon Allah ƙofa buɗe take. Annabi yana buɗe bayani in zai karantar da al'umma. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da al'umma kuma ya tashi ya musu abin practical. Yanzu an karantar da mutane sallar roƙon ruwa, to amma kuma in aka zo za a yi, ba a koya musu yadda ake ba, za su sha wahala. Sai annabi yayi sun ka gani aikace. An koyar da mutane yadda za a yi sallah in an samu kisfewar rana, sai annabi ya tashi ya koyar da mutane. To kuma za ku ga sababin faruwar abin dukkani ne, sai ku ga yana kewayawa akan tauhidi. Wato ana son a nuna ma ko fiqihu kake karantarwa, to ka samu wata gaba wadda za ka sa tauhidi a wannan wurin. Annabi babu wani bagire da ba za ka ga karantarwa ce kumshe take da tauhidi ba. Yanzu ya ambata mana salloli guda biyar a nan: akwai sallar kisfewar rana, akwai sallar wuturi, akwai sallar roƙon ruwa, akwai sallar tarawihi. Salloli nawa? Salloli huɗu. To mu ɗauki ko biyu mu ga sababin su. Mu ɗauki misali da sallar da ya fara da ita, sallar kisfewar rana. Ai ba haka dai annabi ya tashi yayi sallar kisfewar rana ba, sababi Allah ya kawo. Da Allah ya kawo sababin, sai manzon Allah ya tashi yayi bayani. Bayan yayi bayani kuma ya musu aikace. Hadisi na can a Buhari da Muslim, hadisin sahabin manzon Allah Mugira dan Shu'ba. Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin. Mugira dan Shu'ba yana ba da labari, ya ce in kasafati shamsu ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma mata Ibrahim. Faqala an-nasu in kasafati shamsu li mauti Ibrahim. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتموهما فدعوا الله وصلوا حتى تنكشف. حديث متفق عليه. Abinda ya faru, Mugira dan Shu'uba ya ce in kasafati shamsu ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma mata Ibrahim. Rana ta kisfe zamanin manzon Allah ranar da Ibrahim ya mutu. Wane ne Ibrahim? Dan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana ji da wannan yaron Ibrahim, kuma Allah ya karɓi rayuwa ta. Lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Ibrahim, manzon Allah sai da yayi hawaye. Har wani sahabi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anta ya rasulullah, hadda kai manzon Allah? Manzon Allah ya ce idanuwa suna hawaye, zuciya tana bakin ciki, amma ba za mu faɗi ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Annabi yana koyar da sahabbai tsintsar tauhidi. Don haka sai mutane sun ka yada cewa in kasafati shamsu li mauti Ibrahim, wannan abin wanda ya faru, rana ta yi juyayi na, ma'ana ta samu kisfewa na saboda mutuwar Ibrahim. Ma'ana ba mu ɗaya ba, har da rana tana juyayi. Kuna fahimta? Annabi da ya ga cewa za a saba ma tauhidi, annabi bai tsaya komi ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Kai, ku daina magana cewa wai rana ta kisfe saboda mutuwar Ibrahim. Da rana da wata ayoyi na guda biyu daga cikin ayoyin Ubangiji. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba su kisfewa saboda mutuwar wani mutum kowane na, wala li hayatihi, ko don rayuwa ta. Ba wani wanda zai mutu rana ta shiga wai ta kisfe ko wata ya kisfe. To tunda ayoyi na daga cikin ayoyin Allah, me kake son ka ce muna? Sai manzo Allah ce fa iza ra'aytumuhuma, idan kun ka gane su, kun ka ga kisfewar rana ko kisfewar wata, manzo Allah ya ce fada Allah, ku roki Allah, wasallu, ku yi sallah, hatta tankashifa, har wannan matsalar ta kuranye. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan karantarwa da manzon Allah ya musu, shikenan sai ta jaye musu waccan shubha na cewa wai saboda mutuwar Annabi Ibrahim na, saboda mutuwar dan dan manzon Allah na Ibrahim. Ashe kuna ganin inda annabi bai yi bayanin ba akwai matsala ko ba matsala?
Akwai matsala. To Annabi bai barin matsala. To wannan kuma sai manzo Allah ya tashi kuma yayi sallar aikace. To da wannan malamai sun kace da kisfewar rana da kisfewar wata dukkanin su za a yi sallah. Mazhabar Imamu Malik bin Anas sun kace a kisfewar rana za a yi sallah. Me dalili? Sun kace Annabi yayi aikace, amma kisfewar wata Annabi bai yi ba. Sauran malamai, misali mazhabin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, sun kace a'a, da ranar da wata ai tare Annabi ya haɗe su, yace inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah, fa iza la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, fa iza ra'aytumuhuma, idan kun ka gane su, lamiri na tasniya, biyu din ba guda ba. Sai Annabi ya ce fa da Allah, ku roki Allah. In kun ka ga rana ta kisfe ko wata ya kisfe, to ku roki Allah, wasallu, ku yi sallah. Annabi ya ce ai sallah ko bai ce ba? To ko wata ya kisfe za a yi sallah ta mi? Za a yi ta irin yadda ake yin ta kisfewar rana, kamar yadda dai sauran malamai sun kai bayani. Mu ɗauki salatul istisqa. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koyar da sahabbai practical. Bayan yayi magana sun gani, maganar ta shiga zuciyarsu. Shi ma in kun ka kula da abin da ya faru, in ka ɗauki hadisin Anas, in ka ɗauki hadisin Aisha, hadisin Abdullahi ɗan Abbasin, mu ɗauki hadisin Aisha, yar gaban goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha take cewa shakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam quhudal madari, fa amara bi minbarin fa wudi alahu bil musalla, wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi, fa kharaja hina ba da hajibu shams, فقعد على المنبر فكبر وحمد الله، ثم قال إنكم شكوتم جدب دياركم وقد أمركم الله أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. ثم قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلى حين. ثم رفع يديه فلم يزل حتى رؤي بياض إبطيه. Kuna fahimta? Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai mai koke, mutane sun ka taru sun ka isko manzon Allah. Shine shakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam quhud al-madari. Mutane sun kai manzon Allah koke, manzon Allah kai addu'a, kai da ka haɗi Allah amsa ya kai, yi muna addu'a ayi muna ruwa. Lokacin da sun haka wannan ƙara, Annabi bai ɗaga hannu kawai ba, sai Annabi yayi umurni a sassaƙa mai minbari. Shine fa amara bi minbarin fa wudi alahu bil musalla. Annabi ya umurni a sassaƙa mai minbari, a kai mai shi fakon idi. Wa wa'adan nasa yawman yakhrujuna fihi, yawa mutane alƙawali ranar da za a hito. Bayan yayi alƙawalin ranar da za a hito, ita Aisha ta ce fa kharaja hina ba da hajibu shams, sai manzon Allah ya hito hina ba da hajibu shams, lokacin da kundun rana ya kullo. Da yaushe kenan? Da hanci manzon Allah ya hito fakon idi ya bayyana. Faka da alal minbar, sai an kaga manzon Allah ya hau minbari ya zauna. Annabi na zaunawa bisa minbari, fa kabbara, sai Annabi ya kabbara. Ai ba sai an huda masa habbai sun ɗauka ba. Wa hamidallah, Annabi ya gode ma Allah. Bayan ya yi kabbara ya gode ma Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innakum shakautum jadaba diyarikum. Ku kun zo kun haɗa min, kun kawo ƙara, kuna faɗin cewa roshe wato hori ya samu gidajen ku. Shine innakum shakautum jadaba diyarikum wa qad amarakumullahu an tad'uhu. Allah ya umarce ku ku roƙe shi, ba ku roƙe ni ba. Ashe in wani ya roƙe wani shehi ko wani waliyi ko wani, yayi shirka ko bai yi ba? Wa qad amarakum an tad'uhu, Allah ya umurce ku cewa ku roƙe shi. Wa wa'ad Allah kuma ya muku alƙawali an yastajiba lakum, zai karɓa muku in kun roƙa. Ma'ana in an kai shirka cikin addu'a, Allah bai karɓa ba. Sai an ka ji manzon Allah na cewa alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Bayan Annabi ya kambama Allah da waɗannan siffofi, sai ce Allahumma antallahu la ilaha illa anta. Ya Allah, kai ne Allah da babu abin da ya cancanta a bauta ma sai kai. Duk abin da an ka bauta ba kai ba, an bauta ma banza. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta antal gani wa nahnu fuqara. Allah, kai an mawadaci, mu mabukata muke, kowa mabukaci ne a wurin Allah. Ni kuka so? Kamar Allah ya ce Annabi faɗi ni kuka so. Ya ce anzil alaina gaisa, ya Allah ka zo mana mamakon ruwa, waje alma anzalta alaina quwwatan wa balagan ilahi. Ya Allah, ka sanya abin da ka saukar gare mu ya zama ƙarfi da guzuri har zuwa wani lokaci. Sun marafa a yadai. Aisha ta ce sai an ka ga manzon Allah ya ɗaga hannaye ne, falam yazal hatta ru'ya bayanu ibdaihi. Annabi bai gushe ba har sai da an ka ga hasken hamantan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana annabi na ta miƙa ma Allah hannuwa, Allah yi muna mamakon ruwa. Shine falam yazal hatta ru'ya bayanu ibdai, summa hawwala ila nasi zahrahu, sai annabi ya juya ma mutane bai ne, wa hawwala rida'ahu, ya juyar da rida'i ne, wa huwa rafi'un yadayhi. Aisha tace har yanzu yana nan ɗauke da hannayensa sama, yana miƙa ma Allah, yana cewa Allahumma anzil alaina gaisa. Shine wa huwa rafi'un yadayhi. Mikwaru wato Aisha tace sai manzon Allah ya koma juyowa zuwa ga mutane, wa nazala, annabi ya sabka, wa salla raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu. Me faru? Fa ansha Allahu sahabatan fara'adat wa baraka summa amdarat. Yanzu an kai addu'a, yanzu ijaba ta sabka. Aisha tace fa ansha Allahu sahabatan, sai Allah ya kirkira girgije yanzu yanzu, fara'adat tayyi cida, wa baraka tayyi walqiya, summa amdara, sai kuma ta zubo da ruwa. Alamun min alamin nubuwa kenan. Duk abin da nika son in nuna muku nan shine annabi bai barin kowace kafa sai ya koyar da mutane tauhidi. Ku ji yadda annabi yake soka masa habbai kalmomi da suke ƙunshi da komawa zuwa ga Allah, kamba ma Allah da siffofi kafin a faɗa ma Allah buƙata. Ma'ana sai an kamba ma Allah, an nuna girman Allah, sai a shigo da buƙata. Don haka dai nan malam sai ambatan muna wato waɗannan sallolin da sallar kisfewar rana, sallar wuturi, sallar istisqa'i ta roƙon ruwa, sallar tarawihi. Malam cewa amma nau'u sani, nau'i na biyu, malam ya ce fa yushra'u, wato an shar'a, kuna fahimci na, fa yushra'u fil layli kullihi, an shar'anta sallah, wato an shar'anta ga dare dukkani ne, wa fin nahari, da rana. Ma'ana ana yi da daddare, ana yi da rana. Wani nau'i kenan? Nau'i na biyu, waɗanda an ka ce ba su da lokaci ayyananne, an shar'anta su da daddare da rana duk ana yi. Kuna fahimta? Ma'ana wancan an ayyana ma lokaci, duk sadda abin ya faru sannan za a yi. Amma waɗanda babu lokaci, ana yi da daddare, ana yi da rana, ma a da auqatin nahai, in banda lokutan da an kai hani. Kawai abin da an kai istisna'i, lokutan da annabi ya yi hani cikin hadisi, to ba za a yi ba. Wa salatul laili afdalu min salatin nahari. In kana son ka sani, to sallar dare ta hi falala sama da sallar rana. Ma'ana yin salloli waɗanda suke wato nafilfili ne mutlaka, to na dare sun hi na rana. Ana yi da rana, ana yi da daddare. Amma yi da daddare saboda akwai auqatul ijaba a cikin yankunan dare, kamar yadda manzon Allah ya ta faɗa cewa Ubangiji yana saukowa sulusul lailil akhir, in an kasa dare kashi uku, kashi na ƙarshe yana ta Allah yana kira, ina mai roƙo na in karɓa mishi, ina mai buƙata in biya mishi. To kun ga akwai wasu lokuta a cikin dare waɗanda waɗannan lokutan sun karamta a rana, duk da akwai su a rana, amma dukkanin su kowane lokaci kai sallah ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ana yi ko wasu lokuta, amma sallar dare tahi. Ya malla ya ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, ma tusannu lahul jama'a min salati tadawi, abin da an ka sunnanta yin jam'i a cikin sallah ta nafila. Kenan akwai sallar nafila da an samu sunna ne a yi ta a jam'i, akwai waɗanda ba a yin jam'i gare su. To sai malam yana son ya ambata ma waɗanda an ka sunnanta cewa a yi su a jam'i. Ina suke? Malam ya ce war rawatib shine to sannu salatul jama'a littarawih, an sunnanta yin sallar jam'i ga sallar tarawihi. Ma'ana ga yin sallar tarawihi sunna ne ku yi jam'i. Ashe in wani ya ce ai tunda nahila ta ta kai kai sai a ce a'a, ai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke tsara komi. Wato an sunnanta yin jam'i ga sallar tarawihi. Wal istisqa'i, haka sallar roƙon ruwa sunna ne a yi jam'i. Wal kusufi, haka sallar shafewar wata ko shafewar rana sunna ne a yi jam'i. Ma'ana waɗannan sallolin guda uku da malam ya ambata yana nuna ma dukkaninsu sunna ne a yi jam'i a wurin yin su. Sai malam ce mas'alatu rabi'a fi adadin rawatib, mas'ala ta huɗu za ta yi magana akan adadi na rawatib. Rawatib ɗin nan da an ka ce na filfili ne muqayyada, to ya kamata a faɗa ma me adadin su, guda nawa aka yi, ko tayi za ka yi sai ka gaji. To yana son ya faɗa ma adadin su. Malai ce wa rawatib, kalimar rawatib jam'u ratiba, wato jam'i ne na ratiba, wa hiya da'ima mustamirra, shine sallar da za a yi dawwame a doge ana yi, ba ka fara wani lokaci ka bari ba. Abinda ake so in ka fara, Allah ya sa an buɗa ma fayil cikin masu yin wannan sallah, to kakka bari, ci gaba da yi har ranar alkiyama, ranar da za a ba kowa sakamako ne. Wahiyar tabi'a lil fara'il, ita wannan sallah da anka ambata ita ce mai biya ga farilla, ita ce wadda ake yi tana zama mabiya ga farilla. Wa fa'idatu hazihi rawatib, fa'ida na yin waɗannan salloli da ake kira ar-rawatib, annaha tujbaru al-khalala wan naqas, tana ɗora wato abin da an ka samu na kafaifai da tawaya. Duk inda an ka samu wata kafa a cikin sallarka ko tawaya a cikin sallarka, ya kamata abu kaza ya shigo, bai shigo ba, an samu saboda zaman ka ɗan adam ko don gafala ko wani abu da baka sani ba, To sai ya zan waɗannan nafilfilin, duk wani naƙasi da an ka samu ga sallolinka, sai a ɗobo waɗannan nafilfilin sai a cika ma farilla. Allazi yaqa'u fil fara'il, wato naƙasi da yake afkuwa a cikin sallolinka na farilla da kake yi, waɗanda ya kamata su zo cif cif, saboda ita sallar farilla sai an yi ta yadda Annabi ya ce ai. To inda duk an ka samu giɓi, sai Allah Maɗaukaki ya ce adiba yana da nafilfili. In mutum yana da nafilfili, sai a ɗauko sai a cika farilla. Kama maza bayanuhu, kamar yadda bayanin wannan ya shuɗe a cikin inda mun kai magana baya. Malar ce wa adadin rawatib ashar raka'at, adadin rawatib da an ka ambata su ne raka'o'i guda 10. Kamar kana son cewa to da ina da ina aka yin su? Malar ce wa hiyal maskura fi hadis Ibn Umar, wato su ne an ka ambata fi hadis Ibn Umar, cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Su ne dai hadisin Abdullahi dan Umar da mun ka karanta baya. Me Abdullahi dan Umar hadisin nashi ya ce? Yace hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini qabla az-zuhri, na kiyaye daga manzon Allah yana yin raka'a biyu kafin sallar azhar, wa raka'ataini ba'da az-zuhur, yana yin raka'a biyu bayan azhar. Nawa kenan? Hudu. Wa raka'ataini ba'da al-jumu'a, yana yin raka'a biyu bayan jumu'a. Nawa kenan? Shidda. Wa raka'ataini ba'da al-maghribi, da raka'a biyu bayan magariba. Wa raka'ataini ba'da al-isha'i, da raka'a biyu bayan isha'i. Waccan ruwaya da kun ga ya kawo wa raka'ataini ba'da al-jumu'a, kuna fahimta? To nan mala ya ce wa raka'ataini qabla al-gadati, da raka'a biyu qabla al-gadati, kafin sallar asuba. To sai ku jaye nan, sai ku ce Abdullahi dan Umar ya ce yana yin raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i, raka'a biyu kafin asuba. Kuna fahimta? Domin ba za ka sa raka'a biyu bayan juma'a ba, tunda ai na bayan juma'a suna anna bayan azhar. Kuna fahimta? Abin da yasa an haka ma kakka aza to bayan azhar aka yi, to bayan juma'a ka cire ta. Sai an kuna fahimta yadda lissahin yake? Don haka nan ba 12 na ba, 10 na. To waɗannan raka'o'in guda 10, Abdullahi ɗan Umar ya ce na kiyaye daga manzon Allah. To kamar a ce mai ya an kai ka gane yana yin raka'a biyu qabla al-gadati, kafin sallar asuba? Sai ya ce wata sa'a ta wadda la adkhulu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fiha, ban shiga wurin manzon Allah wannan lokaci, tunda kafin sallar asuba waɗannan raka'o'in biyu. To sai ya kwaɗa ma lalle Annabi yana yin su, amma fa bai shiga wurin manzon Allah wannan lokaci. To ya an kai ka sani? Sai Abdullahi dan Umar ya ce fa haddathani Hafsa annahu kana idza tala al-fajr wa azzana al-mu'azzinu salla raka'atayn. Yar uwa ta Hafsa, wace Hafsa kenan? Yar Umar, yar uwa Abdullahi, ita tabba Abdullahi labari cewa manzon Allah in alfijir ya keto yana sallatar raka'a biyu bayan liman yayi kiran sallah. Kuna fahimta? In liman yayi kiran sallah, Annabi yana sallatar raka'a biyu. Dan nan Abdullahi dan Umar ya gano Annabi yana yin raka'o'i biyu kafin sallar asuba. Kuna fahimta? Kenan raka'a nawa kenan? Raka'a 10. Kuma ya ce hafistu an Rasulillahi, na kiyaye ke waɗanda daga manzon Allah. Ma'ana Abdullahi dan Umar na baka saƙon waɗannan abu ne wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce shine wa yata'akkadu lil muslim an yuhafiza ala sintai ashara raka'a, wato yana karfafuwa ga musulmi ya kiyaye ga raka'o'i guda 12. Ma'ana ana ƙara ƙarfafa musulmi ka zabura ka tashi. Yanzu ba ku mamaki akwai wanda rayuwa ce bai taɓa yin waɗannan rawatib ɗin ba. Ba wai ma yayi wani lokaci bai yi ba, a'a, bai ma taɓa yi ba. Shi ya dai karanta hadisan ko ya ji hadisan, amma bai taɓa aikata ba. Don Allah, an yi hasara ko ba a yi hasara ba? To me yasa kace malam, me yasa kace muna yana karfafuwa ga musulmi ya kiyaye ga raka'o'i guda 12? Yace li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar manzon Allah. Me maganar ta manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shine ma min abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala fi kulli yawmin sintai ashara raka'a. Ba wani bawa musulmi, kun ji sharadin bawa musulmi. Wallahi in kana zuwa wurin bokaye baka ciki. In dai ka san kana zuwa kasuwa ta lalace ma, ka zo a diba ma a ce ma kaza, wallahi ka sa kanka layin su Abu Jahal, in ka shiga wuta baka hita. Kuna fahimta? Hadisai na kamar ka sa hannu ka ɗauka ingantacci. Don haka sai manzo Allah ya sa sharaɗi, ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi wanda musulunci na lahiyayye na, ba bara gurbin musulmi ba, yusalli lillahi ta'ala, zai yi sallah, sallan nan don Allah, fi kulli yawmin, kowane yini, sintai ashara raka'a, raka'a 12, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, aw illa buniya lahu baitan fil janna. Ko ya zama an yi bida'i lil ma'lumi ko lil majhuli, duk dai wagina abin.
Allah. Ba wani da zai kiyaye raka'a 12 saboda Allah kuma yana musulmi, sai wace Allah ya gina mai katafarin gida a cikin aljanna. Don Allah akwai garaɓasa da ta hi wannan? Ashe kaga in wani ya kawo ma wani lazimi ya ce ana yin sakakun halakun ya sun kaɗa mai mari. Waye wato an mare na ma hankali. Yanzu kai da adda taska da gidan manzon Allah, ka yi arwalla ka tafi ka yi sallolin da manzon Allah ya sunnanta, a gina ma katafarin gida cikin aljanna, akwai falalar da ta hi wannan? Zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu wanda yake yana da falala, Annabi ka faɗin falalati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati babun, cikin aljanna akwai wata ƙofa, ma'ana akwai wani gate a cikin aljanna, yuqalu lahar Rayyan, ana ce ma wannan ƙofar ana ce mai Rayyan. Wani ƙofa na a cikin aljanna ana ce mai Rayyan. Me za a yi da ƙofar? Manzo Allah ya ce yadkhulu minhu sa'imun, masu azumi suke shiga wannan ƙofa. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga wannan ƙofa wanda ba su ba, kowa bai shiga sai masu azumi. Don Allah, kana azumin nafilfili da Annabi ya sunnanta, kana azumin attanin da Alhamis, kana azumuka uku cikin kowane wata, mafi karamci 12, 12 ga wata, 13 ga wata, 14, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, kana kiyaye waɗannan azumukan, ko sai bala'i ya taso ma ka tashi kana hoda, to ni Allah zai yi ma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka san Allah kana cikin yilwa, Allah ya san ka kana cikin tsanani. Sadda kana yanzu hankalinka kwance, baka da matsala, babu ciwon zaune, babu na tsaye, baka cikin kowace matsala, to ka gwada ma Allah godiya ga ni'imar da ya yi ma ta hanyar biyar dokoki ne, ta yin gaskiya, ta yin amana, qiyamul laili. Lokacin da matsala ta same ka, ko baka daga hannu ba, sai Allah ya ce a zo a kai mai agaji. Amma ka yi zaman ka kana sharholiyarka, kana abin da ka ga dama, sai ranar da bala'i ya tusgo ma, ka odu kaya, kwastam sun kama ka, ta cikin dare, Allah ka to mi Allah ya sani mi zai ma? Mafi yawan mu haka muke. Mutumin ƙasar Hausa baka gano ya san Allah sai ranar da mata ce ta haihu, ana sauran kwana 2 a yi suna, babu ko sisi. Sannan za ka gane ya ɗora wasu wasu wasu, babu ruwan Allah da kai. Abinda Allah ka so, sadda kana cikin lahiya lau, babu matsala, to ka kiyaye dokoki ne, shi ko ya tsare ka lokacin da kake cikin matsala. Ba son aka sai bala'i ya taso ma sannan ka sa Allah ba. Ɗabi'a ce ta kafirai. Kuna fahimta? Idan musiba ta same su, jirgin ruwa zai kehewa, sai su ambaci Allah shi ɗai. Ana hita ganga sai su koma a gidan jiya. Malam yake cewa to wahiyal asharul maskura fi sabiqa, ma'ana wato su ne goman da anka ambata sabiqan ɗazu, ma'ana abin da ya wuce baya. Kakka aza wasu 12 na daban, a'a, su ne dai waɗannan goman da anka ambata, kawai za a tunhaye ma juna su zama 12. Illa annahu yakunu qabla zuhuri arba, wato sai dai ya zama kafin azhar raka'a huɗu ga wanga lisahin. Ga lisahin ɗazu kafin azhar raka'a nawa? Raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar. To ga wanga lisahin zai zama raka'a huɗu kafin azhar. Kuna fahimta? Faqad zada Tirmizi, an samu ƙari, Imamu Tirmizi a ruwaya ce ya ƙaro fi ruwayati hadisi Ummi Habiba almadi, a cikin ruwayar hadisin Ummu Habiba uwar mu'minai, hadisin da ya gabata, tace arba'an qabla zuhuri, Annabi yana yin raka'a huɗu kafin azhar. Kuna fahimta? Wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar, nawa kenan? Shidda. Wa raka'ataini ba'da al-maghribi, da raka'a biyu bayan magariba, nawa kenan? Takwas. Wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha'i, nawa kenan? 10. Wa raka'ataini qabla salatil fajr, da raka'a biyu kafin sallar asuba. Don haka in wanga tsarin ka ɗauka, in wancan ka ɗauka, dukkaninsu sun inganta daga manzon Allah. Abinda dai ake so ka hita da shi shine za a gina ma gida a cikin aljanna daga bakin da bai ƙarya, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mala ce wali ma sabbata fi sahih, da kuma abin da ya tabbata a cikin as-sahih. In an kai idlaqin kalimar sahih, wani sahih ake nufi? Sahihul Buhari. Kuna fahimta? Da abin da ya tabbata a sahihu a cikin Sahihul Buhari min hadisi Aisha, wato daga hadisin Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, qalat, Aisha ta ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad ya kasance la yada'u arba'an qabla zuhur, bai barin raka'a huɗu kafin azhar. Annabi bai taɓa barin raka'a, ma'ana Annabi ya dage yana yin raka'a huɗu kafin azhar. Kun ga dai duk yana ƙarfafa waccan ruwaya ta baya da mun ka gabata kenan. Annabi yana yin biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, yana yin huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar. Annabi yana yin nau'uka, in yayi wannan wata ran yayi wannan. Malai ce mafi ƙarfafa a cikin waɗannan arrawatib raka'atul fajri. Kuna fahimta? Raka'o'i biyu na kafin fudowar alfijir. Me yasa mun ka shafe nunun maimakon mu ce raka'atanil fajar? Saboda idafa. Kuna fahimta? Tabayyada Abi Lahab. Kuna fahimta? Don haka Raka'o'i guda biyu kafin alfijir. Kuna fahimta? Wa huma sunnatul fajr al-qabliyya, su ne sunna ta alfijir wadda ake kira qabliyya. Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce raka'o'i biyu na hudowar alfijir, bayan alfijir ya keto ka tashi kai raka'o'i guda biyu, khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun hi duniya da duk abin da a cikin ta. Nan fa habban kuna akwai da gidaje da komi, duk abin da a cikin duniya, raka'o'in nan guda biyu sun yi. Don Allah kana samun yin su? Ashe kaga su waɗannan raka'o'in ina aka yin su? Gida ko masallaci? Masallaci aka, gida aka yin su. In ka zo masallaci, wannan tahiyatul masjid ta zaka yi. Kuna fahimta? Don haka sai ka kiyaye ya zama wannan huwa ana gwada ma kowace rana in alfijir ya keto kai wannan, daga bakin manzon Allah ya ce sun hi duniya da duk abin da a cikinta. Ashe kana da hanyar mallaka abin da ya hi duniya da abin da a cikinta kowace rana, in dai ka bi ni, in dai ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wali kauli Aisha, saboda kuma maganar yar gaban goshin manzon Allah Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, radiyallahu anha, an hataini raka'ataini, ta yi magana game da waɗannan raka'o'in guda biyu. Tace ni walam yakun yad'uhuma abadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine walam yakun yad'uhuma abadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana barin su ba har abada. Annabi bai taɓa bari ba waɗannan raka'o'in guda biyu ko yaushe, ba wani abu da ka sa annabi ya bar waɗannan raka'o'in. Duk dai ana gwada ma lizimtar manzon Allah ga wani al'amari, to yana nuna ma kai mabiyi manzon Allah a same ka wannan wurin. Duk inda an ka taro a isko wannan sunna tana ɗan haƙi gare ka kana aikatawa. Kuna fahimta? In ba ku manta ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa, ya ce arba'un man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani. Akwai abubuwa guda huɗu, duk wanda sun ha kasance gare shi zai samu zaƙin imani. Kamar manzon Allah na nuna ma ga wani mumini, ga wani mumini, amma wani yana da wani ɗanɗano da yake ji irin wanda wani bai ji. Ɗanɗanon imani ba mai ji ne sai wanda ya aikata abin da manzon Allah ya ce ya aikata. Arba'un man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Menene? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo ne su hi soyuwa ga mutum sama da duk abin da ba su ba. Ya aka gano ka son Allah da manzo ne sama da komi? Shine a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, hadisi ya inganta, mutanen garin ku su ce ga abin da mun ka saba, ka ce to ba yadda zan yi, dole to haka haka gidanmu, gidanku ya kai manzon Allah. A'a, a ga aikace duk kana iya saba wa mutanen duniya akan manzon Allah. Wallahi duk mutanen duniya ka saba musu, in ka bi manzon Allah ka tsira. Ka wa kowa biyayya ka saba wa manzon Allah, mahaukaci haki. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum bai so shi don komi ba sai don Allah. Ba fatin siyasa ya haɗa ku ba, ba yare ya haɗa ku ba, ba maganar kabilanci ta ba, ba maganar ɗan garin mu na ba. A'a, wane yana son Allah, yana son manzo Allah, to dole ka ji kana so ne. Wannan alama ce da ka sa ka ji ni ka ji zaƙin imani. Allah ya sa mu ji zaƙin imani. Don haka dai manzo Allah bai bar su ba. Mala ya ce mas'alatul khamisa, wato matsala ta biyar, hukumul wutr wa fadaduhu wa waqtuhu, wato hukuncin sallar wuturi da falalar sallar wuturi da lokacin da ake yin sallar wuturi. Mala ya ce hukumuhu, hukuncin sallar wuturi, me hukunci? Sunnatun muakkada, sunna ce wadda take mai ƙarfi. Hassa alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zaburar da mutane game da yin sallar wuturi. Wa raggaba fihi, annabi ya kwadaitar da mutane su yi sallar wuturi. Kuna fahimta? Ina annabi ya zaburar da mutane? Ina annabi ya kwadaitar da mutane? Faqala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wutrun yuhibbul wutra. Allah wuturi na yana son wara, ma'ana Allah mara na yana son mara. Allah ɗaya ne yana son in kun yi sallah duk yadda an kai ta zama mara, ma'ana ko ta zama raka'a uku ko raka'a biyar ko raka'a bakwai ko raka'a tara ko raka'a 10. Kuna fahimta? Ma'ana Allah mara na yana son mara, Allah wuturi na yana son wuturi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ahlal qur'an, ya kuma abuta alqur'ani. Wa ake nuhi da ma'abuta alqur'ani? Mahardata? A'a, ba mahardata ake nuhi ba, ana nuhin mabiya alqur'ani, mutanen annabi Muhammad. In kana cikin al'ummar manzon Allah, da kai ake. Ya ahlal qur'an, ya kuma abuta alqur'ani, mutanen alqur'ani, fa inna Allaha wuturun yuhibbul wutra. Allah wuturi na yana, wato Allah marana yana son mara. Duk dai wannan yana nuna ma yadda annabi ya zaburar da mutane, ya kwadaitar da su. To yaushe ake yin wuturi tunda annabi ka zaburar da mu? Sai mala ya ce waqtuhu ma baina salatil isha'i wa salatil fajri, wato lokacin yin sallar wuturi tsakanin sallar isha'i zuwa sallar asuba kenan. Ana gama sallar isha'i lokacin wuturi ya kama, bai karewa sai lokacin sallar asuba. Kuna fahimta?
Mala yake cewa bi ijma'il ulama, da ijma'i na malamai, ba wai sabawa wani malami ba, ijma'i ne na malamai lokacin wuturi. Mala ce li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda aiki ne shi manzon Allah, haka an ka saba gani yana yi, da daddare yake wuturi bayan isha'i zuwa mi, zuwa sallar asuba, zuwa ketowar alfijir. Wa liqaulihi, saboda kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna Allah amaddakum bi salatin hiya khairul lakum min humrin na'am. Allah ya dada muku daga al-imdad, kuna fahimta? Wato Allah ya dada muku az-ziyada kenan, kuna fahimta? Allah ya ƙara muku da ni da wata irin sallah. Wace irin sallah? Hiya khairul lakum min humrin na'am, tafi alhairi gare ku daga jajayen raƙuma. Kamar a ce Allah ya ƙara muku wata kyauta ta wata sallah wadda ta hi manyan manyan jifa-jifai, ta hi jiragen ruwa manya, ta fi jiragen sama. Kamar kana son ka sani wace sallah ta, sai manzo Allah ce salatul wutri, sallar wuturi. Wai duk annabi na zaburar da kai, yanzu an baka labari game da falalar sallar da ake yi kafin hudowar alfijir, raka'a biyu, an faɗa ma ta hi duniya da abin da a cikinta. Sannan yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Allah ya yi muku ƙari da wata falala ta wata sallah wadda ta hi jajayen raƙumma, ita ce sallar wuturi. Yaushe ake yin ta? Ma baina salatil isha'i ila dulu'il fajr, da tsakanin sallar isha'i zuwa hudowar alfijir. Duk dai ana so mu kiyaye waɗannan sallolin. Qala Hafiz bin Hajar, wato Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa asrahu minhu, wanda ya bayyana a cikin dalilan da suke nuna haka, ya'ani fid dilala, wurin kafa hujja akan wannan bayanin da malam yayi, ma rawahu Abu Dawud wa Nasa'i, abin da Imamu Abu Dawud ya rawaito da Imamu Nasa'i, wa sahahu Abu Awana wa ghayruhu. Imamu Abu Awana ya ce ingantacce na, da wani sama sun inganta. Mina na annabna Umara, cewa Abdullahi dan Umar kana yaqulu, ya kasance yana cewa man salla min al-layli, duk wanda ya sallata da duk wanda shine me mun ka tsallake, fa iza dala al-fajr, idan al-fajr ya hudo, fala wutra, babu wuturi, tunda an ce tsakanin sallar isha'i zuwa sallar asuba. To fa iza dala al-fajr, in al-fajr ya keto, fala wutra, babu wuturi. Me yasa? Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah da ya ce salatul layli masna masna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. Fa iza khashiya ahadukum subha, idan ɗayan ku ya tsoraci asuba ta riske shi, kana jin tsoron ga alfijir nan zai ketowa, salla raka'atan wahida tutiru lahu ma qad salla. Ka sallaci raka'a guda sai ta zama wuturi ga mutum ga abin da ya sallata. To da wannan kuma an ka samu wasu malamai sun ka ce ai annabi ya ce salatul laili masna masna, sallar dare raka'a biyu biyu ta. Fa iza khashiya ahadukum, wato idan ɗayan ku ya ji tsoron asuba ta riske shi, ya sallaci raka'a guda, sun ka ce kana iya tayi ko raka'a nawa kai, tunda annabi ya ce salatul laili masna masna. Amma haka abin yake? A'a, saboda shi manzon Allah sai mun kaga aikace annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a 10 sha nawa ba, 11 ko 13. Hadisin Aisha ya nuna haka, ko cikin Ramadana ko wajen Ramadana. Ma'ana dai mafi tsawon su su ne raka'a 13, har in an hada da sallar wato raka'atul fajar. Kuna fahimta? Don haka dai biyu biyu din da zaka yi, in kai ga asuba za ta riske ka, sai ka sallaci guda, ka sanya ta ta zama wuturi gare ka, ko da baka kai raka'o'in da kake son ka kai ba. Ma'ana kana tsakar sallar, ka yi raka'a huɗu, sai ka ga alamar alfijir nan za ta keto, to ka ƙara guda, sai ta zama mara, sai ka sallame. Shine babban malami Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce mafi bayyanar dalilai, ya'ani fi dilala, ma rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Abu Awana wa ghayruhu, abin da Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i da suka ruwaito, kuma Abu Awana ya ce sahihi ne da waninsa, cewa Abdullahi dan Umar kana ya ƙulu, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa duk wanda ya sallaci dare, ma'ana wanda ya yi sallah da daddare, falyaji al-akhir salatihi wutran, ya sanya ƙarshen sallah ta zama wuturi. Duk wanda zai sallah da daddare, to ya sanya, dan Umar yake cewa ya sanya ƙarshen sallah ta zama wuturi. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar wani ya ce to Abdullahi dan Umar, wagga magana da kai muna, ina ka samu? Yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bi zalika, annabi yana umarni da haka, duk wanda ya sallaci sallah da daddare, to ya sanya ƙarshen sallah ta zama wuturi. Fa iza kana al-fajru qada zahaba, shine fa iza kana al-fajru, idan al-fajr ya zo, ma'ana in al-fajr ya kasance, to faqad zahaba kullu salatin, dukkanin sallah ta tahi, kullu salatin laili wal wuturi, da sallar dare da sallar wuturi babu ta. Ma'ana in alfijir ya keto, to shikenan, babu wani maganar sallar dare bayan alfijir ya keto, babu wani maganar wuturi bayan alfijir ya keto. Mala ce wa salatul wuturi, sallar wuturi ƙarshen dare, afdalu min, shine afdalu minhu fi awwalihi, wato sallar wuturi ƙarshen dare Ta yin sallar wuturi farkon dare. Kaga an baka dama da bayan isha'i kana iya yin wuturin. To amma in an ka ce afdaliya, ana so a san wahi, to yin ta ƙarshen dare ya yin ta farkon dare. Bambanci kawai shine in ka san baka tashi ƙarshen dare, to kai a dukkan farkon dare. Saboda Annabi ya ba Abu Huraira umarni cewa yayi sallah ta farkon dare, ma'ana an gama sallar isha'i, to shi yi wuturi ne wannan lokaci. Kuna fahimta? Missa saboda Abu Huraira yana karantarwa masallacin manzon Allah. Sahabban manzon Allah waɗanda ba su samu darasi da rana ba, suna wurin kasuwanci, wurin noma da sauran abubuwa. To in manzon Allah zai shige gida, sai ya bar Abu Huraira ya karantar da su abin da karatun da an kai da rana. To kun ga ya kwashi dare yana karantarwa, kila in ya zo ya kwanta bai samun tashi lokacin, sai Annabi ya bashi dama. Da wannan an ka ce duk wanda ka ya san ba zai iya tashi ba, gashi nan ma malam ya kawo. Lakin yustahabbu ta'jiluhu, sai dai an so wato a gaugautar da yi ne awwalal layli, farkon dare, liman zanna annahu la yaqumu akhirul layl, ga wanda yake da wato mafi rinjayen zato, kuna fahimta, ba zai tashi ba ƙarshen dare, domin zanna nan ba yaƙini take nufi ba. Akwai zanna da take zuwa da ma'anar yaƙini ko mi a gaba. Wanda yake da tsammanin ba zai tashi ba ƙarshen dare, to sai shi sallah ta farkon dare. Wa ta'khiruhu liman zanna annahu yaqumu akhiral layl, amma jinkirin yin wuturi ga wanda yake sa rai, yake da mafi rinjayen zaton zai tashi ƙarshen dare, to wannan yafi. Don mi? Lima rawahu Jabir, saboda abin da Jabir dan Abdullahi ya ruwaito. Mi Jabir dan Abdullahi ya ruwaito? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man khafa Allah ya quma min akhiril layli, duk wanda ya ji tsoron ba zai tashi ƙarshen dare ba, falyutir awwalahu, to shi wuturi ne farkon dare. Wa man dami an ya quma akhiral layli, wanda yake sa rai zai tashi ƙarshen dare, falyutir akhiral layli, to shi wuturi ne ƙarshen dare. Fa inna salata akhiral layli, fa inna salata, lalle sallah akhiral layli, ƙarshen dare, mashhudatun, a duk halarta ta. Wa ke halartar ta? Mala'iku, ma'ana akwai mala'iku da suke halartar ta. Wa zalika afdal, wannan yafi, ma'ana jinkirta ta har cikin dare, wannan yafi. Duk dai ana nuna ma wato ka tashi kai iya abin da kake iyawa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kai iya ƙoƙarin ka, ka zage damtse, saboda rayuwar bata da tabbas. Allah ya ji kansu Sufyanu Sauri yake cewa alaika bi muraqabati min man la takhafa alayhi hafiya. Ina umurninka, ina ja ma kunne da kiyaye dokoki, jin tsoron wa min man la takhafa alaihi khafiya. Wa alaika birraja'i min man yamlikul wafa. Ina umurninka da sa rai ga wanda ya mallaki sakamako. Wanda ya mallaki abu shi aka sa rai gare, ba wanda bai mallaka ba. Dan adam bai mallaki komi ba, ko buƙata ta bai biya ba, balle ya biya taka. Wa alayka bil hadar bin man yamliku al uquba. Ina umurninka da sauna da jin tsoro ga wanda ya mallaki uquba, wanda yana iya kama ka sadda ya so ya kama ka. To ina ja ma kunne ka ji tsoron wannan tsoro na tashin hankali wanda zaka miƙa wuyanka duk zuwa gare shi. Duk dai wannan yana nuna ma ka ware wani lokaci ka wa zuciyarka tsari mai kyau, ka wa rayuwarka hisabi. Wannan rayuwa ba ta da tabbas. Komi haukakka, ka san an yi wasu mutane da ka san su, yanzu babu su, suna ƙarƙashin ƙasa, ba abin da suke jira in ba sauran al'umma su zo a tahi lahira tare ba. Muna roƙon Allah ya sa mu gama da duniya lahiya. Ƙarshen abin da zan yi shine isharar da ni saba yi muna. Al'umma, kakku kakku ƙosa, Allah ba zai ƙosa da ku ba sai in kun ƙosa. Wato addu'a ibada ta. Ku tashi ku yi ta jefa bama mai na addu'a, ku yi ta faɗa ma Allah, Allah kai ɗaya ka iya gyara Najeriya, Allah ka gyara mana Najeriya. Musibuna na ana kashin bayan Allah, jami'an tsaro suna ƙoƙari wasu wurare, muna yaba ma ƙoƙarin su, kuma muna addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ba su nasara ga waɗannan 'yan ta'adda. Amma fa duk da haka kuma sai kun tashi. Wato mumini, wato riko da sababi wajibi na, ba daidai na kawai a ce a dai addu'a. Inda addu'a ɗaya aka yi a kwanta, wallahi da manzo Allah bai hita ya gumurzo da kafirai ba. Don haka tunda manzo Allah ya isti'idadi, ku diba lokacin da za a yi fatahu Makka, Annabi ya zo fa saye da hullar kwano, tare da cewa Annabi ya san Allah ya yi mai alƙawalin zai tsare shi da duk abin da zai faruwa, amma Annabi ya riko da sababi don ya koya muna ba daidai na a ce gidanka babu wani makami ba. Wallahi duk mutumin arewa ya kamata a ce mafi ƙarancin abin da ya mallaka ya sai makami. Saboda ni, saboda yan ta'adda na suna tai muna kashi na da gangan. Shekaran jiya nika faɗa muku an zo Neja, an kewaye kasuwa, an kewaye mutane, an yanke mutum 41.
Har yanzu ba wani abu da gwamnatin tarayya ta yi, ba wani abu da zaka ce gwamnatoci da na jihohin da na tarayya baka iya nuna wani hoɓɓasa. Tsakaninku da Allah, inda za a je kudancin Najeriya a kewaye mutum 43 a kashe su, ya kaka tsammanin gwamnati? Kila har shugaban ƙasa ya sheƙa ya ta yi. Amma halin da muke ciki ba a damu ba. Kuma 'yan arewa, ku dawo ku samu haɗin kai, ku dawo ku nuna ma al'umma ku kuna ƙaunarta. Ba za ku nuna ba sai lokacin zaɓe. Shi yasa nika mamakin wanda zai tawa ya tallata muku, wai ya ce muku wai ku zaɓe kaza, ku zaɓe ba kashi ɗaya mutane za su bashi. Yanzu mutanen arewa akwai abin da suka buƙata kamar tsaro? To 'yan ta'addan nan, saboda sun san ba a komi, sun yi ma mutane wancan abin, haka sun ka koma shekaran jiya ranar Juma'a har yanzu cikin Neja, Borgu Local Government, sun ha koma sun ka isku wasu mutane sun ka kashe kamar sun kashe kaji. Don Allah, haka za mu yi ta zama? Wallahi abin da ya kamata kowa ya tashi, kowane ƙauye, duk wanda ya san yana arewacin Najeriya, ku haɗa kanku ƙauyuka, ku sai makamai, ku bar jiran sai 'yan ta'adda sun taho. Duk inda kun ka ji ga wani ɗan ta'adda, ku zo ku gama da shi. Na taɓa ba ku labarin wata huɗuba mai ƙayatarwa da Aliyu ɗan Abu Talib ya yi da an ka zo garin Ambar an ka kashe Hassanul Bakari, yana gwamna a wannan wurin, an ka yi raping ɗin mata, an ka cire musu awarwaro, an ka cire musu gwalagwalai, an ka yi komi. Bayan sun juya ba a yi musu komi ba, wato ran Ali ibn Abi Talib ya ɓaci. Shi ne yake cewa summan sarafu wafirin ma nala rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa bashalikum an haqqikum wa qum halakum hina sirtum darajan yurma yugaru alaikum wala tujirun. Yace sun zo sun yi raping ɗin mata, sun kashe mutane irin wanda su Ado Aleru kai yanzu arewacin Najeriya, irin wanda su Bello Turji kai, irin wanda su Dogo Gide kai, su zo su yi raping ɗin mata, su yanke mutane, su yi ta'addanci. Bayan sun gama, a samu wasu makiyan Allah wai da sunan manyan arewa, wai su ce wai a kira su a yi musu abin da suka so. Tsakaninku da Allah, yanzu in akwai uban wani cikin mu, cikin mutanen ga 40 da an ka girma an ka yanke, in wani ya ce a kira waɗanda sun ka yanke su a yi musu abin da aka so a zauna lafiya, bai ɗauka mai mari? Shi na Ali ibn Abi Talib ya ce summan sarafu wafirin, sun ka juya lahiya lau, ma nala rajulan minhum kalmun, ba wani mutum guda da an kawa miki, kamar yadda abin da yan ta'adda kai yanzu, su zo su yi gayya su kashe ku, ba a kama kowa ba, ba a kashe kowa ba. Ma nala rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba a zubar da jinin kowa ba. Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban, da za a samu wani mutum musulmi ya mutu don jin wannan labari, asafan, saboda jin bakin ciki, a ce mutanen da an ka yanke Neja mutum 43, wani musulmi zuciya ta ta hoshe saboda bakin ciki, ma kana bihi maluman, bai za abin zargi ba, bal kana indi jadir, abin da shi a daidai. Ali ibn Abi Talib yake cewa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanda ƴan ta'adda ga ɓannasu. Ku diba wasu ɓannata suka yi, amma sun kashe, dole sai sun ga baya gare mu, su kashe 10, su kashe 20, su kashe 30, shekara da shekaru kullum muna huda a yi ƙoƙari a ga bayan ƴan ta'adda. Wasu na can suna ƙoƙarin cewa ba su yarda a yaƙe su ba, ƴan uwansu na. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim. Shine Allah ka zaburar da sahabban manzo Allah, yana cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi, in su Bello Turji sun halbe ku, akwai zahi, akwai radadi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. Bambancin ku da su, wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku kuna sa rai a wurin Allah abin da ba su sa rai, don ku kun san annabi ya ce duk wanda ya mutu wurin kare dukiya ta yayi shahada. Magana wai ka zauna waɗanda 'yan siyasa suna yi makare, yanzu akwai wani arewa da bai san waɗanda 'yan siyasa makaryata ba? Wallahi zaɓen 2027 ya yi muhimmanci gare su sama da zaman lafiya arewacin Najeriya. Shi yasa kaga ana kashe mu ba a komi. Don haka Ali ibn Abi Talib yake cewa da mutum musulmi zai mutu bayan jin wannan labari saboda bakin ciki, wannan bai zan abin zargi ba, barka na indi jadid. Fa wa ajaba min jiddi haula bi ba'd wa fashalikum an haqqikum, da wato kun bar haƙƙin ku, abin da ma ya kamata a ce kun kiyaye wa kanku ba ku kiyaye ba. Ma'ana shine wa fashalikum an haqqikum fa qub halakum hina sirtum gararan yurma. Tirda ku da kun ka zama abin koyon halbi, kamar ka ce duk wanda ya so bindiga da musulman arewacin Najeriya yake gwada ba, kun zama ga kunan ba abin da mun ka iya arewa sai ta'aziyya. Iya ga je wai muna juyayi juyayi an ka ce kai, wallahi kowa ya tashi ya sai makami. Magana yanzu abin da zai baku mamaki, na sha faɗa muku, don Allah jami'an tsaro in sun kai gumozo wani lokaci ana kama 'yan ta'adda ko ba a kamuwa? To missa ba ku ji an hukunta 'yan ta'adda? Sai dai ku ji jami'an tsaro sun yi hira da ɗan ta'adda, mutum nawa har kashe? Ya ce mutum 20. Mutum nawa har kashe? Mutum 10. Ƙarfe nawa a gare ka? Kaza. Ya faɗi bindigogi ne, ba ka koma jin komi, ba a hukunta su kotu. Yaya aka yi musu? Wasu manya akwai da kabi ƙarƙashin ƙasa suna sa a sake su. Muna roƙon Allah shi kare waɗannan manya, muna roƙon Allah shi kare irin waɗannan manya. Abin da ya kamata ku sani, hatta sulhun da aka cewa a yi da waɗannan 'yan ta'addar, za ka gano akwai ƙabilanci, akwai son rai cikin missa. Sai a ce 'yan ta'adda arewacin Najeriya za a yi sulhu, amma ba a sulhu da kowa sai irin su Bello Turji.
Ma'ana ba a sulhu da 'yan Ansaru. In ka tambaya saboda ni, sai a ce wai su aqida ta gare su ta addini, waɗan kuma ba addini na ba. Kuma wallahi ba mai iya nuna ma wannan cikin littafi. Ashe missa wasu manyan banza annan ba su yadda a yaƙi waɗannan mutane ba. Mutanen nan sun ɓata ma addinin Musulunci suna, sun ci amanar al'umma, sun zalunci maza, sun zalunci mata. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ɗarme ma waɗannan mutane gindi, Allah kai ka karewa, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai taimakon waɗannan 'yan ta'adda, ko da ƙarfi ne, ko da mulki ne, ko da gudunmuwa ta, Allah ka san inda aka karewa, ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙari wurin ganin an kawo zaman lafiya ga wannan al'umma, ya Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, ko ina yake, Allah ka ƙarfafa shi. Ya Allah, muna roƙonka, kai ka kawo zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku fi dammi mu'minin la akabbahum Allah fi nar." Manzon Allah ya ce da halittun sama da halittun ƙasa za su yi tarayya akan jinin mumini guda, la akabbahum Allah fi nar, da Allah ya jicce su a cikin wuta. Mutum guda ba biyu ba, ballantana a zo a cimma gari, a kewaye, a kama na kamawa, a shiga da su daji. Wai muna nan zaune ba mu damu ba, kawai abin da mun ka iya kawai mu dan yi rubutu mu ce wa yau jiha kaza suna cikin matsala, local government kaza tana cikin matsala. To wanda zai hin baka bakin ciki shine wanda ka fafatuka cewa wai zalunta su an kai. Tsakaninku da Allah, yanzu wanda ka cewa zalunta su Bello Turji an kai, ya ci amana al'umma arewa ko bai ci amana al'umma ba? Ku to ku faɗa mana wai zalunci su Bello Turji. Abin da ya kamata ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisai na rututu, hadisai ingantacci waɗanda manzon Allah ya ta zaburar da mu cewa duk wanda aka kashe kariyar dukiya ta yayi shahada, wanda aka kashe don kariyar jini ne yayi shahada, wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Wallahi da a zo a sallama ma a yi raping ɗin ɗiyarka, a kama matarka, a tahi da ita, wallahi gara ka mutu ka yi shahada. Kuna fahimta? Gara a ce ka mutu wannan wurin lokacin ka yi shahada. Allah ya ji kan Ibnu Hazm. Ibn Hazm az-Zahiri yana shajja'a mutane, yana shajja'a kai ne, yake cewa: "Wa alzamu atrafa suburi mujahidan li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumril awali war riqaqil bawatiri." Wato yake cewa: "Wa alzamu atrafa suguri mujahidan", ina lizimtar iyakoki na gari, mujahidan, ina mai jihadi. Kun jiya wace garuruwa jihadi na, kowa ya zama dan sa kai, ku wace garuruwan ku, kakku bari kowa ya zo ya muku ta'addanci. In kun kama dan ta'adda, ku kashe shi. In wani ya tambaya, ku ce mai dan ba a yi raping ɗin uwarka na ba. Duk ya ce muku ya in kun kama ku faɗa mana wace hukuma za a ba wanda sun kai ku yi. Allah ya ba da dama: "Fa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi." Duk wanda kuka kama, wallahi ka ku tsaya jiran kowa, ku yanke shege. Ku yi hankuri in na ce ku yanke shege, wani na cewa yayi zagi, ba zagi na ba. Abin da ya kamata ku sani cewa zuciyar mumini musulmi, abin da ake so ya zama yana jin cewa wallahi mutuwa ta hiya kaskanta. Mutuwa ga mutum ya hi kaskanci, wani walakanci, wani walakanci ga mutum gara mutuwa. Don haka dai abin da nika cewa da ku shine mu ƙara yin addu'ar da mun ka saba. Kun san makiyan Allah, makiyan arewa, makiya wannan al'umma ba su san irin wannan addu'a. Wallahi akwai waɗanda inda zaka tambaye su yau da a ce Bello Turji an kashe shi da a ce an kashe Murtala Asada, wai muku, wallahi za su ce a kashe Murtala Asada. To ku ɗaga hannu mu isuwa. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya ilahul awwalin wal akhirin, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka madaukaka. Ya Allah, mun yi tawassuli da sunayenka da siffofinka madaukaka. Ya Allah, muna roƙonka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka kawo ma arewa zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka ga jihar Sokoto nan cikin musiba, kai ɗaya ka iya kuranye ta. Ya Allah, ka kuranye ma jihar Sokoto bala'i. Ya Allah, ka kuranye ma jihar Sokoto bala'i. Ya Allah, ga Zamfara can cikin bala'i, ya Allah, ka kuranye ma Zamfara bala'i. Ya Allah, ga Katsina can cikin bala'i, Allah, ka kuranye ma Katsina bala'i. Ya Allah, ga Kaduna can cikin bala'i, Allah, ka kuranye ma Kaduna bala'i. Ya Allah, ga jihar Kebbi can cikin musiba, ya Allah, ka kuranye musu musiba. Ya Allah, ga Neja can cikin bala'i, Allah, ka kuranye ma jihar Neja. Ya Allah, kai adda izza, kai adda ƙarfi, kai adda iko, ya Allah, kai ka iya turmujewa, Allah, ka turmuje su Turji. Ya Allah, ka turmuje su Bello Turji. Ya Allah, turzan daji ka turmuje su da turmujewarka. Ya Allah, turzan birni ka turmuje su. Ya Allah, turzan birni ka turmuje su. Ya Allah, da ƙarfin su da izzar su, Allah, ka kare ta. Ya Allah, duk wani mai taimaka musu Bello Turji, Allah, ko babba ko yaro, Allah, ka san shi, Allah, ka yi mai murzar tarmani. Ya Allah, ka yi mai murzar tarmani. Ya Allah, duk wani mai mulki da ka ba su kariya, Allah, ka kwaci mulkin nan gare. Ya Allah, duk mai mulkin da ka ba su kariya, Allah, ka kwaci mulkin nan gare. Ya Allah, duk mai son a ƙyale su Bello Turji, ya Allah, ka san shi, ka san inda yake, Allah, ka jarabe shi da tashin hankali. Ya Allah, ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, masu nufin mu da musiba, Allah, ka juyar da musiban nan gare su. Ya Allah, muna godiya gare ka. Yau akwai abin wallahi ko yau Murtala Asada ya mutu, buƙata ce ta biya, saboda saƙon Murtala Asada.
Haka ya ratsawa ya shiga inda ba a son ya shiga, kuma saƙon ya zo. Yau gwamnatin Najeriya, me hukuncin zuwa cikin daji ga gwamnatin Najeriya? Shine ta'addanci. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring cewa duk wanda an riƙe da bindiga ɗan ta'addana. Don haka maganar za mu tayi mu yi kaza, a ba a zuwa ko ina yanzu, ko su tuba ko a kashe su. Haka Allah ya faɗa cewa babu wani abu da za a yi musu hukunci na uku, ko dai mutum ya tuba ya miƙa wuya, ko kuma ko gwamnati ta yaƙe shi. Ya Allah, muna roƙonka, in gwamnati na nufin yaƙin su, Allah ka taimaki gwamnati. Ya Allah, ka bata nasara. Allah, in ba ta da nufin yaƙin su, Allah ka jaye muna ita, ka kawo muna waɗanda za su yaƙe su. Akwai magana? Ya Allah, Malam Musa Ayuba Loko ana na ana mai kulle kulle ƙarƙashin ƙasa. Allah, kai ka san wanda aka walwalewa, Allah ka walwale makircin. Ya Allah, duk mai kulla mai makirci, Allah ka mai da makircin gare shi. Ya Allah, in malamin addini naka dambala shi. Ya Allah, in basarake naka tarbada shi. Ya Allah, in wani mai mulki naka kada mulkin. Ya Allah, wannan bawa Allah wanda suka son ganin baya gare, Allah ka gwada mai baya gare su. Ya Allah, ka kare manufarsu. Ya Allah, duk wani da ka ganin yana iya makirci ko makida, ka yi shi iya kulla makirci, ka yi shi iya kulla makida, ya Allah ka mai da makidan nan zuwa gare su. Ya Allah, duk abin da sun ka shirya ka mai san musu shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.